Na haka kullum ka rinka roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙare ka da ilimi, ya ƙare ka da tsoron Allah. Sannan kuma na daga cikin hanyoyin da ilimi zai maka albarka ko ka rinka tsayawa akan ilimin malaman farko.
Na 27 ga watan Septambar 1960, wanda ya daidai da watan Rabi'u Thani, hijira tana 1379, aka haifi Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani a cikin garin Muciya, Sabon Garin Zaria da ke jihar Kaduna. Malam Awwal Albani ya kasance shine malami na farko a ƙasar nan da ya fara gabatar da aƙidar Salafiya ga tsirarin ɗaliban Islama a Najeriya. Abin da ya sa jama'a da dama suke ɗaukarsa a matsayin mafi girman malamin Salafiya a ƙasar nan. Sheikh Awwal Albani Zaria mashahurin malamin addinin Musulunci ne a Najeriya, wanda ya ƙware a fannin hadisi da assasa aƙida. Ya shahara da karantar da sunna da yaƙar biɗa. Ya kasance yana amfani da rediyo da kaset-kaset wajen yaɗa da'awa a harshen Hausa. Haka kuma mutum ne da Allah ya yi wa baiwa da harshen gargaɗi da faɗar gaskiya tsantsarta da fahimtar sunna. Baya ga ilimin addini, Albani ya ƙware a ilimin sadarwa na zamani. Shi injiniya ne a fannin sadarwar zamani, wato ICT. A wannan ɓangare na karatun zamani, Albani ya yi karatun sakandarinsa a Barewa College da ke Zaria. Ya yi karatun Mass Communication a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya samu digiri a fannin fasahar sadarwa daga Jami'ar Fasaha ta Tarayya Yola a jihar Adamawa. Kafin rasuwarsa, Albani ɗalibi ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda yake digiri na biyu a kwas ɗin fannin sarrafa wutar lantarki. A matakin farko na rayuwarsa, Albani Zaria ya kasance tela ne, sana'ar da yake yawan kiran kansa da ita. Malam Albani tun yana yaro ya taso da son ilimi, kamar yadda wani malaminsa ya siffanta shi da cewa, "Ina ka je? Karatu. Ina za ka? Karatu. Me kake yi? Karatu. Me ka gama? Karatu." Sunan Albani ya samo asali ne daga shahararren malamin hadisin nan, wato Muhammad Nasiruddin Albani. Albani ya fara yarintarsa a Kano, inda aka ce mahaifiyarsa Malama Saudatu ita ta fara bashi ƙarfin gwiwar karatun addinin Musulunci, domin kuwa ita ce wadda ta fara siyar da akuyarta ta bashi kuɗin ya so littafin Sahihul Muslim ɗinsa na farko. Har ila yau ita ce ta ɗauke shi tun yana ƙarami ta kai shi gurin wasu malamai a cikin garin Kano domin su karantar da shi karatun addini da zummar cewa ɗanta ya zama babban malami. A ɓangaren karatun Alkur'ani kuwa, Sheikh Albani Zaria ya fara karatun allo ne a unguwar Muce da ke Zaria, inda ya sauke Alkur'ani karan farko a ruwayar Warshu, kira'an Nafi'u, a hannun Malam Mato da Alaramma Malam Abubakar. A ɓangaren Larabci kuwa, Albani ya halarci wani karatu na wata 18 a ƙarƙashin wani tsarin karatu da marigayi tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi ya kawo Najeriya ƙarƙashin jagorancin Jami'ar Libya a shekarar 1990. Babban malami marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ya danƙa musu takardar shaidar kammala karatun, kuma sai da ya bawa Albani Zaria wata takarda ta jinjinawa ta musamman. A ɓangaren sauran karatuttukan addinin Musulunci kuwa, Albani Zaria ya yi karatu a hannun malamai da dama a nan gida Najeriya da kuma ƙasar Saudiya. Kaɗan daga cikin malaman da ya karatu a hannunsu a nan gida Najeriya sun haɗa da Dr. Malam Aminu Din Abubakar Kano, Sheikh Sani Yakubu Zaria, Malam Shehu Umar da kuma alƙali Malam Haruna Isaac Zaria. Daga bisani, Albani ya tare a hannun wani mutumin Indiya mai suna Dr. Abdulrahim Muhammad Muslim Khan, malami ne da ke koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Malam Muslim Khan ya karantar da Albani Zaria littattafai masu yawa a ɓangaren ilimin hadisi. Ya karantar da Albani littafin Tadribur Rawi da Mustalahul Hadis. A ɓangaren sauran littattafai kuwa, ya karantar da shi littafin Sifatul Salatin Nabi da littafin Sharhu Sunna na Alhafizul Bagawi. Bayan Albani Zaria ya fara kasuwanci yana samun kuɗi, ya kasance yakan sayi tikitin jirgi musamman don ya je ƙasar Saudiya ya yi karatu a matsayinsa na ɗalibi mai neman ilimi, ba wai a matsayinsa na ɗalibin Jami'atul Islamiyya ba.
Malam ya yi karatu a gaban Dr. Muhammad Amin da ke Jami'atul Islamiyya da ke Madina, inda ya koyi ƙira'atul Qur'an, wato ƙira'o'i bakwai, ruwayoyi 14. Malam ya yi karatu a gaban Sheikh Uthaymin, karatu sosai, musamman ta fannin ilimin tafsirin Alkur'ani mai girma. Ya yi karatun aƙida, karatu na gaske a hannun Dr. Aisuhaimi da Profesa Ali Nasir Faqihi, wanda dukkaninsu malamai ne a Jami'atul Islamiyya da ke Madina, Kulliyatul Da'awa wa Usuluddin. Albani ya yi karatu a wurin Malam Tuwairiji, wanda ke karantarwa a Darul Hadisul Khairiyya da ke Saudiya. Sannan ya yi karatu a wajen Sheikh Zarban Al-Ghamidi, wanda shine tsohon basa, shugaban ɓangaren kuɗi a Jami'ar Madina. Har ila yau ya yi karatu a hannun Sheikh Abdullahi bin Abdurrahman Abu Bassam, mai littafin Taisirul Alam. Malam ya yi karatu a gaban Farfesa Samir, wanda ɗalibi ne na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Har ila yau ya yi karatu a hannun Muhammad bin Ali bin Adam Al-Itofi, wanda shi kuma mutumin ƙasar Ethiopia ne. Akwai malaman Jami'ar Madina da yawa waɗanda malam ya karatu a gabansu, amma ba a matsayin ɗalibi na jami'a ba, sai dai a matsayinsa na ɗalibi wanda ya kai kansa koyon ilimi wurinsu. Albani shine shugaban makarantar Science Academy da ke Gaskiya Zaria, shine kuma shugaban cibiyar Darul Hadisi Salafiya Center a Tudun Wada Zaria. Ɗalibansa, waɗanda yawancinsu a yanzu malamai ne masu karantarwa, sun bazu a duk faɗin ƙasar nan, musamman ma a jihohin Arewa kamar jihar Kaduna, Kano, Katsina, Plateau, Bauchi da sauran jihohi da kudancin Najeriya, kai har ma da wasu ƙasashen yammacin Afirka. Daga cikin gudunmawar da ya bayar, ya kafa makarantar Markazul Albani, wata cibiyar koyar da ilimin hadisi da sunna a Zaria. Malam Muhammad Awwal Adam Albani ya yi fice wajen ƙalubalantar karantarwar ƙungiyar Boko Haram, waɗanda suka tayar da ƙayar baya a arewa maso gabashin Najeriya. A ranar 1 ga watan Fabrairun 2014, 'yan bandiga suka harbe Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria tare da ɗaya daga cikin matansa a cikin garin Zaria akan hanyarsu ta komawa gida bayan sun halarci karatun tafsirin yamma da suka saba zuwa a cikin garin.
Muhammad Yusuf, uban shi asali wannan aƙidar shi ce cewa boko haramun. Ka tafi Gashuwa yanzu ka samu sarkin Gashuwa, Malam Abubakar Umar, mahaifin shi cikakken ɗan boko ne. Ya tashi yana kamfenin a zuba 'ya'ya a karatun boko. Baban Muhammad Yusuf ya tashi yana yaƙa shi cewa kada a saka 'ya'ya a karatun boko. Sarkin Gashuwa ya kore shi. Korar shi da ya shi ne dawon Gazarma ya zo ya haifi Muhammad Yusuf. Ni da shi na taɓa tambaye shi, kai ya aka kai Babarbare put amma kana jin Fulatanci gar? Ya ce tsakiyar Fulani aka haife shi. 1980 baban shi ya taho kawo wa Mai Tatsine gudunmawa ta yaƙin da Mai Tatsine yake, aka kashe shi a wajen Rijiyar Zaki a bayan garin Kano. Da haka wannan Yusuf da kake ji ba shi ne mahaifin shi ba, wanda ya riƙe shi ne bayan an kashe uban shi, shine wan uwar shi.
Jagoran ƙungiyar Boko Haram na wancan lokacin, Abubakar Shekau, ya ɗauki alhakin kashe Albani. Albani ya rasu yana da shekaru 53 a duniya. Muna addu'a Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa.
Matuƙar kuka bauta Allah, za ku zama masu tsoron shi. Waɗannan ayoyi da su da makamantansu suna tabbatar mana da cewa ashe tsantsar bautar Allah ita ce tauhidi. Tsantsar tauhidi shine bautar Allah. Babu yadda za a yi to ka bauta ma Allah sai ka kafirce wa duk wani nau'i na shirka, sai ka ƙaurace wa duk wani nau'i na tsafi ko bori ko bokanci ko rufa ido ko dabo ko ainihin sacred society ko cultism ko wani nau'i daga cikin nau'ukan da bauta ke shigowa ga wani.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.